Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 38. Ranar Juma'a Amira ta tafi Legas. Da yake saukar yamma ta yi, sai da Bashir ya tashi daga gurin aiki sannan ya biya ya ɗauko ta suka wuto gida. Ina zaune ɗaki na Jafar ya shigo da gudu yana ce mini, "Mami, Abi ya dawo." "To sannan sa Jafar," na faɗa ina duba wani takardu da suke hannuna. "A'a mami, ba shi kaɗai ba ne ba, tare suke da Anta Amira," Jafar ya sake faɗa. Sai na ji kamar an saka mini stop, na ɗago na kalli yaron kamar mai son tabbatar da abin da ya faɗa, sai kuwa ya ɗaga mini kai yana sake cewa, "Ita ce ta zo, ga su Ahmad can ma sun tafi gurinta, kuma na ga da akwatunan kayanta, kila ta dawo nan kenan ko mami?" "Ka je ka kira wasu, magariba ta yi," na faɗa kafin na mayar da kaina kan abin da nake yi. Amma san bana gane komai. Idan na ce zancen zuwan Amira bai dake ni ba, na yi ƙarya. Ta tabbata kenan da gaske saboda ita Bashir ya sake ni. Tun daga ta nan ya kawo ta nan din. Allah kenan. Allah ka yi mini sakayya akan duk wanda ya cutar da ni, na faɗa a fili bayan na ajiye tab ɗin hannuna dan sam na daina ganin abin da nake yi. Tagumi na rafka, sai kuma na janye, na ce da kaina tagumin fa bai ganni ba. Tun wuri gara na tattara shirgin baban Ali a gefe na fuskanci abin da zai tunkaro ni a gaba. Ina faɗar haka na miƙe na shiga bayi na yi wanka. Ina cikin shafa mai Muhammad ya shigo da leda a hannuwan nasa da ban san ko menene a ciki ba. "Mami, wai gashi in ji Anta Amira ta kawo miki tsaraba," ya faɗa yana ajiye ledar a kusa da ni. Har ya juya zai fita na janyo shi, sai da na zare masa ido kafin na ce, "Ɗauki ka fitar can bola ka je ka yar. Idan kuma na sake ganin ka shiga gidan nan, sai na cire maka kunne. Wuce ka je ka kira Ahmad, dama ku ne masu shegen yawo, ai buni buni kun tafi can." Haka na ci gaba da shiryawa ina mita, sai da na sake tura su gaba ɗaya, na ja musu kunne, na tara su akan babu su babu zuwa gidan Anti Amira. Idan ma uban suke son gani sai su jira, ai yana fitowa sa gan shi a waje ko su wuto gida, amma ban yarda wani ya sake ya tafi wajenta ba tare da sani na ba. Washe gari da yake Asabar ne, ba mu tashi da wuri ba sai gurin 10 safe, don haka kafin mu ci abinci mu yi wanka an fara kiran azahar. Aliyu ne ya sa su gaba suka wuce masallaci. Da suka tashi dawowa shi kaɗai ya shigo ba tare da sauran ba. "A ayaya, ya na ganka kai kaɗai, ina ƙannan naka?" na tambaye shi ina gyara hijabin jikina dan zan leƙa gidan Antini. Ba ta jin daɗi kwana 2 ita ma. Mun dawo a hanya suka ga Abi, shine ya ja su gidansa. Aliyu ya faɗa yana zama akan kujera. Sai na yi kwafa na ce, wato ba su ji abin da na gaya musu jiya ba kenan ko? Na san Jafar ne zai ja su, za kuma su dawo su same ni ne. Farida ta so ta raka ni, ke kuma Farida ta so ki raka ni, ke kuma Amna idan kin gama abincin in zaki zo to, na faɗa ina nufar ƙofa. Kallo ɗaya na yi wa gidan Bashir, shi ma bisa kuskure na shige gidan anti. Ban zauna ba ganin baba yana gida, dan a zatona yana gidan uwar gidansa ne. Dan haka a tsaitsaye na yi mata sannu, yana ce in zauna, na ce a'a, an jima na dawo. Muka fito. Ina sako kafata waje na yi kyakkyawan gani da Bashir tare da matarsa, saboda tsabar sabon salon munafurci ta ɗauki Ahmad sai rinjayar ta yake yi kamar za su faɗi suka shiga mota. Ina jin Ahmad ɗin yana cewa, "Mami, mami, Abi, mami ga Abi ga mami, ba tare da ita za mu je ba." Ko iskar su ban waiwaya na kalla ba na shige gida. Ban kai ga cire hijabi na ba na ji an turo ƙofa an shigo, ga kuma ƙarar takalma kwas-kwas, alamar dai mace ce. Sai na waiwaya daga waye, ido na yi sauka akan Amira. Fuska ta ɗauke da fara'a ta karaso cikin falon. Ni dai ina tsaye har ta samu kujera ta zauna tana waige-waige. A lokacin Allah kaɗai ya san abin da nake ji a cikin zuciyata, amma da na riga na yi wa kaina faɗa ba dai ni na sake yin wani tashin hankali akan Bashir ba, tunda dai yanzu babu abin da muka haɗa da shi. Dan haka ni ma sai na fasa cire hijabin na zauna a kujerar da take kallon ta. Fuskar ta a haɗe ba tare da na yi magana ba. "Ina wuni anti," ta faɗa tana wata dariya kamar kwarkwar. Sai da na sake tsuke fuska kafin na amsa da lafiya a taƙaice. "Tun jiya na so na shigo wallahi na gaishe ki, kuma sai gajiyar hanya ta hana ni. Ga gidan na zo na tarar da shi duk ba a kintsa ba. Shine fa na yi yan gyare-gyare har yau da safe. Yanzu ma fita za mu yi, wai twins ne suke son ice cream. Zamu je a siyo. Ina Farida da Amna? Ban gansu ba," Amira ta sake faɗa tana bin lungu da saƙon falo da kallo, duk ina ankara da ita. Zan yi magana Farida ta fito daga ɗakin su, kallo ɗaya kuwa ta mata ta zumburi baki ta juya ciki. Na ma fa irin na mama irin na ta ma fasa fitowar. Ita kuwa Amira sai wani murmushi take yi na ala dole ita ta iya bariki. Jin bata sake cewa komai ba yasa na ce mata, "Za ki iya tafiya tunda mun gaisa ko, amma mu nan ba mu saba da shige-shigen makota ba, kowace mace a gidanta take zama, da haka karki sake shigo mana nan, mun gode." Na yi maganar raina a sake. Kai ba ka ce mun haɗa wani abu ne da ita ba. Na sani gulma da munafurci ne ya shigo da ita dan ta nuna mini ta zo, sannan ta ga yaya na zama tunda autan maza ya sake ni ko. To gani dai ras a cikin hayyaci na, sai ma fari da kyau da na yi, saboda ni idan na rame ido na da hanci ƙara fitowa suke yi, ga kuma hutun da na samu kusan kwana nawa ina zaune a cikin AC, sannan da wani haɗin riɗi da madara da anti take min, duk ya mushewar da na yi a kwanaki biyun nan na warware, fatata ta nuna jin daɗi sosai. To shikenan, bari na je, na san yaya yana ta jira, sai mun dawo, ta faɗa tana miƙewa.
Har ta kusa fita ta waiwayo ta ce, "Anti, gurin nan yayi kyau har ya fi can gidan ma wallahi. Allah ko sai ki gaya wa Bashir ya zuba miki irin kayan, idan kuma nan din kike so sai mu baki." Na faɗa ba tare da na ɗaga kai na kalle ta ba. Ita ma bata ja maganar ba, ta fice tare da ja mana ƙofa. Na ga ƙoƙari na ƙwarai da gaske ta yanda na basar da tsantsar rashin kunyar ta har ta iya ɗauko kafa ta shigo mini gida. Ko kuwa tana nufin ta ce bata san ba ma tare da Bashir ba ne ba, ko ma dai yaya ne, yau dai na danna zuciyata. Duk irin abin da ta ringa ayyano min da na yi mata na daure, amma tabbas duk ran da ta sake gigin shigowa ban san abin da zan yi mata ba. Su kuma dan ubansu za su dawo su tarar da ni, sai sun gaya mini me suka rasa a gurina da suka tafi yawon roƙo gurin Bashir. Amira kuwa ganin da ta yi wa Asma'u lokacin da ta fito daga gidan anti san bai gamshe ta ba, bata zata cewa a ɗan tsakanin abin da bai ko kai sati ɗaya ba Ma'un za ta iya dangana da abin da ya same ta har ta ganta tana yawo akan kafafuwan nata kamar babu abin da ya faru. Mantuwa Bashir yayi ya koma cikin gida, yana shiga ita ma ta yi saurin fita daga motar ta bi bayan Ma'u. Ba ƙaramin girgiza ta yi da ganin tsaruwar sabon gidan Ma'un ba, tunda dai ta san babu silar Bashir a cikin. Wato ita wata sabuwar duniyar ma ta buɗe. Ta ƙawata gida kamar ba wanda aka saka ba, tana ta walwalarta. Ta kuma yi zaton ganin ta zai bata wa Asma'u rai har ta yi faɗa ko wani abu, daga nan ta samu damar da za ta sake kunsa mata takaici. Dan sosai Sa'adda da Sa'ada suka yi mata hudubobin tsiya tunda suka ji Ma'un tana kusa da gidan. Sun karanta mata yadda duk za ta yi ta uzura mata ta yadda ita da kanta za ta bar kusa da Bashir idan ta ga ba za ta iya ɗaukar abubuwan da Amiran take yi mata ba. Amma sai gashi ko a kwalar rigarta bata ga alamar ganin da ta yi mata ma ya ɗaga mata hankali ba. Ka ita sai take ganin ma kamar ƙarya ne, babu wani sakin ta dai, dan daga ita har shi din bata tsammaci ganin su a hayyacin su ba. Har gara Bashir ya rame, amma Ma'u fa kyau ma ta ga ta ƙara abinta. Haka ta ringa cizon yatsa a mota ga bala'in da yake mata akan wani dalili ta shiga gidan. Ta kudurce a ranta tabbas sai ta gallabi Ma'u ta bar gidan nan. Ta bar unguwar gaba ɗaya ma, dan ba za ta juri haɗuwarsu da Bashir kullum ba. Sannan ga waɗannan mayan yaran nata da tun zuwan ta jiya suke zurftu a gidan. Gara su yi can nesa duk in dan idan ba haka ba zai zama na an kashe miji ne, an kasa maciji ne ba a sara kansa ba. Fitar da ta yi niyyar warwasawa yau ita ma gata a gaban motar Bashir a Lagos, sun fita shan ice cream, ƙarshe haka suka dawo kowa yana haɗa rai. Yaran ne kaɗai suke ta jin daɗin su, shi kuma ya biye musu har waɗanda ba a je da su ba sai da aka yi wa nasu tsarabar. Da suka dawo gidan ma kayansa ya ce ta shiga ta gyara masa, su kuma suka baje a falo da yaransa suna ta ciye-ciye da buga gyam. Bakin ciki kamar ta fashe, daga zuwa rana ɗaya za ta fara haka, lallai dole a sake sabon lale. Wayar da ta ɗauka ta shiga kiran Sa'ada tunda ita ce malamar tata, bugu biyu ta ɗaga tana tsokanar ta da cewa, "Uwar gida amaryar injiniya, ashe kin kunna waya? Ai bari ne ku gurji amarci kwana 2 tukuna tunda an daɗe ba a haɗu ba, daga baya sai mu sha labari. Wa yake ta zancen wani amarci yanzu, anti Sa'ada?" Amira ta faɗa tana jin tsaki. Daga ɗayan ɓangaren Sa'ada ta ce, "Ban gane me kike nufi ba, kar dai ki ce mini period ɗin dawowa ya kuma yi. Ba na ce miki ki sha magani ba da zai ɗauke ba, amma shine baki sha ba ko? Duk fa ba wannan ba ne ba yanzu, ni kin ganni nan tunda na zo jiya ma nake aiki kamar wata jaka. Gida kace kace, ga yaran, ga gyaran ɗaki na tsabar wulakanci ma. Masu saka gidan a ciki suka bar kwalaye da sauran tarkace, haka ya tasa ni a daren jiyan sai da na gyara. Dan ma na taho da miya, kin gani sai da na dafa mana taliya muka ci, ga shegun ƴaƴan nasa sun zo sun tasa mutane a gaba, saboda haushi ma na yi bacci na bar su, ban san lokacin da suka tafi ba. To kin gani yanzu ma dai na takaita miki, tun safe aikin nake. Har fa fita muka yi wai zai siyo wa yaran su ice cream, ga su can mun dawo suna falo, ni kuma ya saka ni ninkin kaya." Ta karasa magana cikin tsantsar takaici. Babban hudubar da aka mata akan ta kwantar da hankalinta ba don kuma hudubar da aka yi mata akan ta kwantar da hankalinta ba, da a yau gayyar za ta watse, don ita fa ba aikatau ta zo yi ba, zuwa ta yi ta mori miji ta ji daɗi ta ji daɗin ta ato. Dariya Sa'ada ta shiga sheƙa mata, abin da ya sake kular da Amira kenan, ta ce, "Wannan ai wulakanci ne. Na gaya miki kuma matsala ta kuma kin mayar da ni abin dariya. Shikenan, bari na kashe wayata, bari ma ki ga na gaya masa ni fa ba zan iya ba dan na gaji wulakanci, sai ka ce jaka, wannan wani irin aiki ne?" Sai da Sa'ada ta tsagaita da dariyar kafin ta ce, "To ai Amira dole na yi dariya. Ni fa bari ki ji, wallahi na daɗe ban ga sakaryar mace irin ki ba, amma fa ki yi haƙuri. Ce miki aka yi a banza kake mallake mijin dama, ai sai kin zama jakar a gabansa, ki zama kamar baiwa sai yadda yayi da ke. Ko taka ki yayi kar ki ce komai, shine za ku zauna shiru babu mai jin kanku, ki zama ta gaban goshi yadda ko wani ne ya kawo aibinki zai tare miki, kuma ki more shi yadda kike so tunda yana juya ki shi ma.
Baki gani har wanki nake yi wa yallaɓai ba? Idan kuwa ina gaban sa biyayya ko ubana albarka. Tab, wallahi ba za ta saba ba, dan ni ba zan iya ba. Haka kawai sai na zauna kenan na zuba ido sai yadda aka yi da ni? Ai ko ba zan iya ba ni. In dai wannan shine dabarar, gara ma da bi ta'addan ke ma a nemi inda za a kai shi a mallake min shi ta ƙarfi, amma in dai sai na zama jakarsa, babu ni a wannan tsarin, Amira ta faɗa. Ai kuwa in dai kina so ki sami yadda kike so a gurin namiji yanzu, ɗayan biyu ne: ko dai ki zama kurma makauniya, ki sakar masa ragama, duk abin da yayi daidai ne, ba za ki Musa masa ba, ko kuma a ce ke kike wahalta masa da aljihunki, to shine za ku zauna lafiya ba tare da an ji kanku ba. Dan muddin kika ce in ya ba da umarni zaki kawo taki shawara, ko kuwa kun riga to kun ringa samun saɓani kenan. A cikin maza yanzu kaɗan ne suka fita zakka da zaki ga sun ba wa matansu haƙƙin da ya kamace su. Idan kuwa yawon malaman kika ga yafi miki, sai ki ɗaura aniya. Ki dai sani wata rana zanin da zaki ɗaura ma sai ya gagare ki, tunda kullum kina kan hanyar kaiwa wasu daga zaune, kina hanyar kaiwa wasu daga zaune kuɗinki. Kuma shi asiri ko an yi sai an haɗa da kisa wallahi, ran da kuma ya karye sai kin fi kare wulaƙanta a hannun wanda kika yi wa. Amira shiru ta yi dan gaskiya Sa'ada ta faɗa. Yanzu dai gashi tun yaushe suke yawan rabar da kuɗin daga can inuwar su tsuguna a wacan, amma babu biyan buƙata. Gashin yanzu cikin lumana komai yana tafiya yadda take so. To amma kuma ita ai bata zaci haka ba. Bata taɓa tunanin haka zaman zai kasance ba. Cikin sanyin murya ta ce, "To yanzu Anti Sa'ada, ya zan yi? Dan gaskiya akwai matsala." "Yau yanzu kika dawo kan hanya," Sa'ada ta faɗa kafin ta ci gaba da cewa, "Kina ji na ko? Batun gyaran gidan wannan dama ai aiki ne, duk da ban san kishiyarki ba, amma a yadda kuka bani labarin ta, mace ce da ta san kanta. Dan haka yanzu dole ki dage, idan baki zarta ta ba, to kuwa ku yi kankan kanke da ita. Tsafta dole ki dage gyaran gida ko ina yayi kalkal, ki saka turare. Allah na tuba ma, wani aiki ne a gyaran gidan? Ke da ba wani wawa keken ma muhalli ne ba. Sharar falo ne fa, kicin da mopping ɗinsu. Wannan kuma dole ne sai kayi, kin san. Haka ɗakin sa, da kun tashi bacci ki gyara gado, yana shiryawa ya fita ki share ko ina, ki wanko ban ɗaki, ki ja ƙofar, shikenan fa, sai kuma gobe. Naki ɗakin zaki iya ki ringa tsallaken kwanaki tunda ke kaɗai ce, babu mai shigar miki. Kwanuka idan kina girki da kai kin bata ki wanke, idan an ci abinci ma ana gamawa ki wanke, dan girki dai cin mutum biyu da safe na safe na dare ba shikenan ba? Duk mai abun wahala a ciki dan Allah? Sannan ki ringa wanka dan Allah sau biyu a rana, me a ciki? Kayan kwalliyar nan ga su nan kina da su. Kar ki je ki ringa zama yadda kike a nan kamar wata mai takaba, da zani da skirt, da zani daban da skirt daban, dan dole ki ɗauke masa hankali daga kan kowace mace, ta yadda zai manta da tsohuwar matarsa ya shafe ta daga lissafin sa, tunda yana tare da ke sabon jini. To ai Anti Sa'ada, katangar mu ɗaya fa da gidan nata da ta koma, ga yaran tun jiya na gaya miki sai zarabtu suke yi a gidan, ko tunawa da ni ma baya yi, Amira ta sake faɗa. Sai Sa'ada ta ɗan yi murmushi ta ce, "Daɗi na da ke komai sai an koya miki. Yo Allah na tuba, ko a cikin gidanku take, idan kin san yadda zaki riƙe shi tsaf, ai wallahi bata ishe ki kallo ba. Yara kuma da dabara zaki janye su, dama kar ki ba su ƙofar da za su ringa shigo miki idan baya nan. Ita kuma yana gidan ita kuma in kuma yana gidan suka zo, kar ki ji kunya, ko a gabansa ne ki je jikin shi ki kwanta, ko ki yi ta yin abin da zaki ja hankalinsa, da kansa zai ce su tashi su tafi. Yana dawowa gida ki saka bakin ki saka abinki a ɗaki yadda ba zai ma samu damar fitowa ba, barantana ya samu ya gayyato miki su. A hankali sai ki ga shi da su sai in ya fita sun haɗe, shine ma zai ringa tunawa da zaman su. Ke da ki yi komai yadda ya kamata, zaki sha mamaki wallahi." Haka ta ringa yi mata huɗuba da ta tsiya da ta kirki suka yi sallama. Da yake dai kiwa a jininta take, kayan dai ga sunan haka ta shirya masa, dan ma ya sake kaiwa an goge, dan haka zuba su kawai take yi. Tana cikin jera masa ƙananan kaya ya shigo ɗakin. "Har kin gama kenan?" ya faɗa yana kallon hannunta, wadda ita kuma ita ce ta ƙarshe da za ta rataye. Sai da ta yi fari da ido ta lankwashe murya kafin ta ce, "Na gama fa, duk na gaji ne wallahi, hannuna ya ƙage, kayanka yana da yawa kamar kayan mace ko?" ya faɗa yana wuce ta ya buɗe ɓangaren da ake zuba masa manyan kaya. Amira kuwa kumbura baki ta yi a ranta ta ce, "Ba sannu ba komai zai wani ce mini ayya a ayyo, mutum da bai san gwaninta ba." Bata ida tunaninta ba ta ci cikin faɗa faɗa yana cewa, "Me wannan kika yi? Haka ake jera kaya? Dama ji yadda kika loda sai ka ce wani motar kasuwa. Malama, sauke su taski, gyara komai da kika gani, irin sa daban zaki jera, shaddoji daban, kuma kalolin su zaki zuba, ki yi su a jere, sannan ɗaya side ɗin ki saka yadi, nan kuma gurin necktie ne ake ajiyewa. Kin wani cusa mini hula, kin wani cusa mini hula a nan, ba ga inda suke can ba.
Miss ke ya ja wani mugun tsaki tare da cewa, "Ke komai sai kin yi wa mutum shirme. Kina tsaye ki fara sauke su yanzu ki gyara," ya karasa faɗa da daka mata tsawa. Amira ta yi mutuwar tsaye, yanzu duk wannan uban aikin da ta sha zai ce ba su yi ba. Sai ta sake aikuwa ba za ta yi ba. Haka kawai me ya hana shi yayi da kansa tunda ba haka ake yi ba? Tsawar da ya daka mata ya saka ta ta fara sauko da kayan babu shiri. Haka tana ji tana gani da hawayenta da komai sai da ta mayar da su tsaf yana tsaye a kanta. Sannan ya saka ta share ɗakin, ta goge kal, ta kuma wanke toilet kafin ya rabu da ita. Tana gamawa kuwa ta wuce tsohon ɗakin Mau inda ya saka mata sabon gado, ta ringa rusa kuka. In dai kuwa haka zaman Lagos in yake kuwa, wallahi ba za ta iya ba, sai dai ya mai da ita can Gombe ya zauna shi kaɗai. Ta zata da take kukan ma zai bata haƙuri, amma sai gani ta ya ja laptop ya kunna ma ya shiga aikinsa. Haka da ta gama ba godi bare na gode ta wuce tana kuka, bai tanka ta ba. Ƙarshe ma sai jin tashin motarsa ta yi alamar fita ma yayi. Asma'u sai bayan la'asar yaran suka shigo da ledoji niki-niki na kayan da suka siyo. Kallo ɗaya na yi musu na ɗauke kai na suka shiga nutsuwarsu. Karaɗin da suka fara na bawa su fari da labari, kowa ya kama kansa. Wallahi Jafar, na sake ganin kafarka ka ja su kun je gidan can sai na saba maka. Idan ban da shegen kuɗi, me za ku ci da ba mu da shi a nan gidan? Ina shekaran jiya da kuka raka yaya airport sai da ya fara kai kuka siyi kayan kwalamar, duk ba ga can kun cika fridge da su ba. Ko kuwa wani sabo kuke so ni da ba za ku gaya mini ba? Wa ma kuka tambaya da kuka ɗibi kafa kuka tafi har wani guri? Na faɗa ina tsare su da ido. Duk suka yi shiru, yan biyu har sun fara yar kwalla ganin ina musu faɗa kuma na ɗaura fuska. Jafar ne ya mararece ya ce, "Mami, ki yi haƙuri dan Allah, ba za mu sake ba. Na zata ai tun da abi ne ba za ki yi faɗa ba, kuma shi ya ce mu je. Ba mu muka roƙe shi ba ko Abdallah?" Sai Abdallah yi saurin ɗaga kai tare da cewa, "Sai da ma muka ce mu ba za mu je ba, Anta Amira ta ce sai mun je. Allah kuwa ki ma tambayi abin ki ji. Na ji, kar ku sake," na faɗa har sannan fuska ta a haɗe. Ni ba fitar su da Bashir ce ta ɓata mana rai ba, akan me Amira za ta fita min da yara shine haushi na. Waiwayawa na yi na gansa har a sannan a tsaye, na ce, "Me kuke jira a nan? Kun tsaya mun aka, ku je ku ajiye abin da kuka zo da shi mana. Idan kuma ci za ku yi to sai ku zauna ku ci ai." "To mommy, ai baki ce kin haƙura ba tukunna," Jafar ya sake faɗa. Sai na ce masa, "Na haƙura mana Jafar, ku wuce ciki." "To mommy, ai baki saki fuskar taki ba, kuma gashi har wannan shawarmar da kike so sai da na siyo miki. Na je na ɗumama miki ita," ya sake faɗa yana marairaice fuska. Na san nacin Jafar, yanzu idan ban saki fuska ba sai ya kai dare a nan yana min magiya. Dan haka sai na yi murmushi na ce, "Je ka yi to." Da sauri suka wuce kicin da kayan. Haka ba dan raina ya so ba na ci shawarmar da aka siya da kuɗin Bashir. Tare muka karasa wunin mu, dan sallar magarba da isha'i ma a gida suka yi saboda ruwan sama da ya sako. Washe gari ma muna gida har yamma, sai bayan da aka yi sallar la'asar suka fita ƙofar gida suka fara bal. Ina zaune akan kujera ina jin drama Amna da Farida akan kwalliya. Ala dole ita Farida wai tafi Amna sanin fashion, tana zabar wa Amnan kayan da za ta saka. Ita kuma Amna ta ce ba su yi mata ba. Wayar Farida ta miƙo mini tana cewa, "Kalli fa mami, dan Allah, ai wannan ne zai yi mata kyau ko?" To ita fa ya Amna bata san me ake yayi ba. Ai kin sani, ai ke kin sani, na ga alama, na faɗa ina karɓar wayar daga hannuwan nata. Shigowar da Abdullahi yayi da gudu ce ta saka ni dagowa daga kallon wayar, nace, "Ka kuma menene haka? Ba na hana ku wannan guje-gujen ba sai ka je ka faɗi?" A gaba na ya tsaya yana haki ya ce, "Mami, Abi ne gashi can a ƙofar gida, wai sai mun ɗauko kayan mu mun koma can gidan. Ga baba can ya tsayar da shi suna ta magana." Ina shirin bashi amsa anti ta yi sallama ta shigo da katse ta cike ce min, "Asma'u, Bashir ne gashi can yana rantsa-rantsan sai yara sun koma hannunsa. Dan Allah kar ki tsaya tashin hankali da shi, idan dai ya kafe ki bar shi, nan da can ɗin ai duk guri ɗaya ne." Miƙewa na yi nima har ina fatali da wayar Amna ban lura ba, nace, "Ba zan bashi yara na ba anti. Bai auri matan da zan bar wa tarbiyyar yara na ba, kuma ko mutuwa ne ba dai dangin Bashir su riƙe mini yara ba wallahi." Daga waje nake jiyo maganar sa yana gaya wa yaran su shiga su ɗauko kayan su. Zan fita anti ta riƙon tana cewa, "Kar ki fita, ki jira idan ya shigo da kansa sai ku yi magana. Kuma ni ban ga abin tashin hankali ba akan yara bayan kuna guri ɗaya a zaune." Yaran ne suka shigo, Aliyu akan gaba, suka wuce can ciki suka tsatsaya, sai ga Bashir a bayan su yana jaddada musu da su haɗa kayan su su zo su wuce gida. "Har ke zaki hana min yara su shiga gida, ki shiga gida, su shiga gidan ubansu? To da ke da ita duk zan nuna muku baku isa ba. Zan ɗauke yara na, ita kuma dole ta riƙe su tunda gidan ubansu ne ba na uban wani ba," ya faɗa yana kallo na. Daman jira nake yi, don haka ni ma a fusace na ce, "Sai ka goranta wanda uban shi ba shi da gida, 'ya'ya kuma tunda ba wani ya haifar min su ba, ban ga wanda zai ɗauke su ba. Ita kanta matar taka bata da wadatu da tarbiyya ba, balle na bata ta kula da su. Kar ki zage ni Ma'u. 'Ya'ya kuma nawa ne halak malak, ke ɗin 'yar karera ce, don haka dole su koma gidan ubansu yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba." Zan sake magana ba bai dakatar da ni da cewa, "Wai me kuke yi haka ne yanzu da kake har kenan ba za a ce ku bar abu ku bari ba? Kun zo gaban yara kuna irin wannan abun, me kuke koya musu kenan? Kai Bashir, ka wuce mu je, ke kuma Asma'u ki haɗa musu kayan su, ku tura masa ƴaƴansa tunda yana da mata, daman ai haƙƙin riƙonsa a hannunsa yake."
Kuka na fashe da shi ina cewa akan me ya sake ni, akan me ya sake ni, sannan ya ce zai raba ni da yara na, wannan ai rashin adalci ne. Wayata na ɗauka na shiga kiran Alhaji Karami, kira biyu na masa bai ɗauka ba, don haka na juya akalar kiran zuwa ga Goggo. Tunda yanzu tana goyon bayana, gara na gaya mata ko zan samu wanda zai tsaya min, dan gaskiya ba zan ba wa Bashir yarana ba, sai dai a yi duk yadda za a yi. Tana ɗaga wayar na fasa mata kuka ina gaya mata yadda aka yi, sai da ta gama ji na tsaf kafin ta ce to ma'u menene a ciki, tunda yana da yadda zai riƙe yaransa ki sai ki bashi ai. Kin fiye son damun kanki wallahi, ke kanki ai sauƙi kika samu. Sai ki nutsi idan an kwana biyu ki nemi wani mijinki ya aure, dan kin san zaman ki haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda yayyinki sun ɗaure miki ƙugun ki zauna a can ɗin, to ki bi shi ki bashi yaransa ki raka su da addu'a a ko ina suke, Allah yana taya ki tarbiyyantar da su ai. Kashe wayar nayi dan na manta ma gwaggo duk abin da dan na manta ma duk abin da yayi goggo bayansa take bi ai. Ina shawarar kiran Alhaji Karami su Bashir ɗin, ina shawarar kiran Alhaji su Bashir ɗin, kiran Alhaji Karami ya shigo. Asma'u ki tattara su daga kan ki tattara su daga kan Aliyu har zuwa Tukur, ki bashi yaransa, bana son wata doguwar magana, ki rabu da shi. Yara ko bangon duniya ya kai su dole wata rana sai sun neme ki da kansu, dan haka dan Allah kar ki tayar da hankalinki, ki tayar wa da na wasu. Mun gaji da Bashir, Bashir kuma mun gaji da Bashir. Bashir kullum kullum Bashir babu fashi, wannan wace irin masifa ce? Ba fa akan ki aka fara sakin mace ba, barantana a ce ba da yara wata matsala ce. Dan haka dan Allah ma'uki bashi su kuma ki sarara wa kanki haka, haba dan Allah, Alhaji Karami ya faɗa tun kafin da yi masa korafin. Daga jin yadda ma yake magana na tabbatar da ransa a ɓace yake maganar. Maganar ta ishe shi ne tamu da Bashir, daman shine dogaro na, shine na san zai tsaya min, to gashi shi ma ya bi bayan su, dole bani da zaɓi na bawa Bashir yarana. Ina kuka suna yi, baba ya tasa su a gaba har ƙofar gidan Bashir ya bar mu muna haɗa musu kayan su. Tas muka tattara komai, wani abun ma a hannu aka ɗauke shi, anti da Amna suka kai musu. Ɗakina na shiga na ringa riska kuka, wannan rashin adalcin da aka yi min ya isa haka. Masu saurare, duka duka anan zamu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.